Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malaman addinin Musulunci daga sassa daban-daban a faɗin Najeriya suke ci gaba da fitowa suna nuna alhini tare da rashin jin daɗinsu ga abin da ya faru ga waɗanda suke yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda wani jirgin sojoji ya zo ya saka musu bama-bamai, mutane da dama suka jikkata, da dama kuma suka rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Izala, wato Izala One, Izala ta Jos kenan, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta Izala One, wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, shi ma ya fito ya nuna alhininsa tare da nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya faru na sakin bama-bamai da aka yi a kan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin ya nuna alhini sosai kuma ya kira ga gwamnati lalle lalle a binciko waɗanda suka aikata wannan ta'asa kuma a hukunta su. Shehin malamin ya yi maganganu sosai da babban murya tare da nuna damuwa matuƙa ainun game da wannan abu da ya faru, inda shehin malamin insha Allahu yanzu za mu sada ku da shi a ji cikakken bayanin da ya yi game da wannan waƙi'a da ta faru. A yi sauraro da kallo lafiya.
Khairan minha. Dalilin wannan magana tawa a daidai wannan lokaci shine dangane da wata waƙi'a da ta auku akan 'yan uwa musulmi da suka fita suna taron su na gangamin taron maulidi a nan Igabi Local Government, a wani ƙauye da ake kira Tudun Biri. Sai aka ce ta wannan dalili wai an jefa masu bama-bamai haka kawai babu gaira babu dalili. Ta wannan dalili kafafen yaɗa labarai sun ce an kashe sama da mutum 85. Akwai ma wani mutum ɗaya da ya yi bayani a family ɗinsu an kashe mutanen da ba su kasa mutum 30 ba. To damuwanmu a nan shi ne, ta yaya mutane za su riƙa fita a jirgin sama da sunan gwamnati, da jirgin gwamnati, da bama-baman gwamnati, da bindigogin gwamnati, a je a aukawa mutane masu addini kuma a yi masu kisan kiyashi? Mu dai tsakaninmu da Allah mahaliccinmu ba mu ji daɗin wannan ta'addancin ba, ba mu ji daɗin wannan abun ba. Kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a garin Jos, tun daga ta Igabi Local Government, ta jihar Kaduna, ta ƙasa baki ɗaya, ba mu ji daɗin wannan aika-aikar da aka aikata ba. Kuma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya gaggauta sawa a yi bincike na haƙiƙa a ɗau matakin da ya dace a kan wannan abin. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta sawa a yi bincike na gaskiya a gano waɗanda suka yi wannan aika-aika kuma a ɗau mataki a kansu na hukunci. Bayan an ɗau mataki na hukunci, kuma a tabbatar an ɗauki adadin yawan bayin Allahn da aka kashe a biya diyyarsu, kuma a hana faruwar irin wannan abun nan gaba. Nassin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe wani mumini da gangan, Allah zai mai tukuici guda biyar. Na ɗaya, fajaza'uhu jahannamu, za a mai sakamakon shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba wacce take mai girma. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini, ko da da rabin kalma ne, zai zo ranar tashin alkiyama maktubun baina ainihi, gashi an yi rubutu a gaban idanun shi, wannan mutumin da kuke gani ayisun min rahmatillah, ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Kamar yadda ya inganta a wani hadisi inda aka kashe wani mutum ɗaya a zamanin Umar bin Khattab yana halifa radiyallahu anhu, da aka bincika aka gane mutum 10 ne suka yi tarayya akan kashe mutum ɗaya. Sayyidina Umar bin Khattab ya umarci a kashe su gaba ɗaya, har sahabbai suka yi mamakin fiƙihun da ke ciki. Yaya za a yi a ce mutane 10 a kashe su don sun kashe yaro ɗaya ƙarami? Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce, wallahi billahi, inda duk gaba ɗayan mutanen garin Sana'a za su yi musharaka a kan kashe yaron nan guda ɗaya, to duk gaba ɗaya zan iya kashe su, ban damu ba. Ya kafa hujja da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda gaba ɗayan mutanen sammai da na ƙasa za su taru a kan ran mumini ɗaya ba tare da dalili ba, Allah yana iya tattara su ya sa su a wutar jahannama baki ɗaya. Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka annama qatala nasa jami'an. Allah ya ce saboda wannan dalili muka wajabta akan bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai rai ba, aw fasadin fil ardi, ko ya barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'an, to kamar ya kashe rayukan mutanen duniya ne baki ɗaya. Ya ku musulmi 'yan arewa, don Allah, don girman Allah, ku farka daga baccin gafala da kuke ciki. Kuna ina aka harbe wani mawaƙi ƙwaya ɗaya tallin tal a Lagos? Gaba ɗaya jam'iyyar ko taron mutanen jiha na Lagos, Yarabawa, musulminsu da waɗanda ba musulmi ba, suka fito suka yi dandazo, suka yi abin da ake kira protest, ko suka yi abin da ake kira zanga-zanga da Hausa, suka nuna damuwarsu a kan kisan kan mawaƙin nan ƙwaya ɗaya tallin tal. Ta wannan dalili sai da majalisar wakilai ta ƙasa baki ɗaya ta ɗanyi dum haka na minti 1 a majalisa saboda kashe ƙwayar mawaƙi guda ɗaya daga jihar Lagos. Bayan wannan, shugaban ƙasa ya ɗauki bironsa mai albarka na gwamnatin tarayyar Najeriya, aka yi rubutu da yawun biron gwamnatin tarayyar Najeriya, Aka ba iyalai da wakilan wannan mutum haƙuri, kuma aka ce gwamnatin tarayya za ta yi bincike a kai. Ya ku sanatocinmu na Arewa, ya ku 'yan majalisar wakilanmu na Arewa, ya ku sarakunanmu masu albarka, tun daga kan mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara maka albarka, da sarakunan da ke ƙarƙashinka, ya ku gwamnoninmu, don Allah, don girman Allah, ku tashi tsaye ku tsaya ku yi magana a kan wannan aika-aika da ta faru, a bima bayin Allah kadin wannan abu da ya faru. Yanzu daga yau matan mazajen nan da aka kashe an mai da su marayu ko gwagware, ‘ya'yansu an mai da su marayu. In ba ku tsaya kun ɗauki matakin da zai ya dace ba, ƙarshe daga wannan lokacin wasu yaran sun zama wani iri kenan, ba za su samu ci gaba da ilimi ba na zamani, ba za su samu ci gaba da ilimi ba na addini, ƙarshenta an nakasa rayuwarsu kenan. Amma idan kuka tashi a matsayinku na shugabanni, idan kuka tashi a matsayinku na iyaye, idan kuka tashi a matsayinku na wakilanmu, idan kuka tashi kuka yi magana, da izinin Allah muna kyautata zaton za a ɗau matakin da ya dace, kuma za a ɗau mataki nan gaba wannan aika-aikar ba za ta ci gaba da faruwa ba. Fatanmu Allah ya zaunar da ƙasanmu Najeriya lafiya, Allah ya gafarta ma wa'innan bayin Allah, Allah ya sa gaba ɗaya wa'inda aka yi ma wannan ta'addanci Allah ya sa sun yi mutuwar shahada, Allah ya karɓi rayukansu. Wani mutum, kun san kowa da irin tunaninsa, zai ce, asha, kaji malam ya yi maganar zanga-zanga ko protest. To ni kullum mamaki na in an zo ana irin wa'innan maganganun, harkar dimokuraɗiyya muke yi a Najeriya. Ita asalin kanta ma dimokuraɗiyyar an aro ta ne aka kawo mana ita don a yaƙi shugabancin musulunci. Ita kanta dimokuraɗiyyar bisa larura muke yin ta don ba musuluncin ba ce. To ita dimokuraɗiyyar ita ta halatta zanga-zanga a cikinta, kuma ita gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta san kana da damuwa ba sai ka nuna mata ta irin wannan hanyar, domin ita kurma ce kuma makauniya ce. Amma in ka bi wannan hanyar da ta halatta a bi, to sai ta saurare ka kuma ta ji damuwarka. Saboda haka ina mamaki wani lokaci sai in ji wasu malamai sun kwaso siffar daular musulunci da ta ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, sai su yaɓa wannan hukuncin a jikin demokuraɗiyya. Alhali ita demokuraɗiyyar daban, ita abin nan shari'ar musulunci kuma da shugabancin musulunci daban. Allah ya sa a gane abin da nake nufi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun kenan aka saurara a yayin da shi ma ya fito ya nuna alhini tare da nuna rashin jin daɗinsa da kuma kira da gwamnatin tarayya lallai a fito a zo a yi bincike a kuma hukunta duk waɗanda suke da hannu a wannan abu da ya faru na dasa bom, na cilla bom ga waɗanda suke maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji irin maganganu da shehin malamin ya yi, kira da babban murya tare da fatan Allah ya saka masa da alheri shi ma da wannan kira da ya yi, amin. Ya ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.